Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya sauka a Paris domin halartar taron ƙasashen Afirka akan tattalin arziki da tsaro. Rundunar sojin Najeriya ta kashe mayaƙan Boko Haram guda 40 a jihar Borno. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Kaduna ta tsunduma yajin aiki, har ma suka yi zanga-zanga a yau sanadin wasu ma'aikata da gwamnatin jihar ta kora. Muna tafi da rahoto akan kasuwancin jaridu da mujallu wanda yake durƙushewa, har hakan ke barazanar rasa wato ayyukan mutane masu tarin yawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 5 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai gana da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Shugaba Buhari ya tashi daga Abuja zuwa Paris domin halartar taron Afirka na kwanaki 4. Ana sa ran za a tattauna akan abubuwan da suka shafi ƙasashen biyu a yayin ziyarar. Shugaba Buhari ya tafi tare da rakiyar ministocin kasuwanci, lafiya da ministan harkokin ƙasashen waje. Sai mai bashi shawara akan al'amuran tsaro Babagana Monguno. Taron da za a gudanar sun shafi wato batun tattalin arziki da kuma tallafin da za a baiwa ƙasashen Afirka. Haka kuma za a tattauna akan al'amuran da suka shafi tsaro a ƙasashen Afirka, musamman yankin Sahel da tafkin Chadi. Haka kuma shugaban zai gana da 'yan Najeriya mazauna ƙasar Faransa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewar jami'an tsaro na buƙatar sabbin makaman aiki na zamani da kuma horo na musamman. Tsohon shugaban ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samarwa sojoji makaman yaƙi na zamani tare da shirya musu sabon horo domin tunkarar matsalar tsaron da ake ciki. A cikin wata hira da ya yi da BBC Hausa, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ce ya kamata al'ummar ƙasar su mara wa gwamnati da sojoji baya domin magance matsalar tsaro. Ya ƙara da cewa bayan samarwa da sojoji sabbin makaman yaƙi na zamani, ya kuma wato ya kamata a horas da su yadda za su yi amfani da su, ba wai a ba su sabbin kayan aikin ba tare da sanin hanyar da za su sarrafa su ba. Ya ce ya bayar da shawara akan hakan ne domin samar da mafita da ake buƙata wadda ta ƙici ta cinyewa a ƙasar. Sannan ya ce akwai buƙatar abubuwa da dama da aka gina su ba bisa ƙa'ida ba, kuma idan gwamnati ta nutsu ta gyara za a samu sauyi a matsalar tsaron da ake fuskanta. Rundunar sojin Najeriya sun tabbatar da kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 40 a jihar Borno. An kashe mayaƙan ne ta hanyar saka wani abin fashewa da aka saka a garin Dawudi a ƙaramar hukumar Konduga a jihar. Rundunar ta samu bayanai akan cewar mayaƙan na shirin kai wani hari Maiduguri, babban birnin jihar. A sakamakon haka rundunar ta shirya kai harin kwanton ɓauna ta hanyar saka abin fashewa a sansanin mayaƙan Boko Haram. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, wanda ya yi sanadiyar rasa ran dubban mutane. A kwanakin nan mayaƙan Boko Haram sun matsa kai hare-hare wanda ya sa har wasu daga cikin mazauna wasu yankuna a jihar Borno suka yi hijira. Jihar Borno ta shafe sama da shekaru 10 tana fuskantar rikicin mayaƙan Boko Haram. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bayyana mana halin da ake ciki a bisa abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com.
Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. A sakamakon ɓullar kafafen sadarwar zamani, masu siyar da jaridu da mujallu a jihar Kano na shiga wani hali, musamman yanayin taɓarɓarewar kasuwancinsu. Mutanen sun bayyana mana yadda suke ciki a halin yanzu, wanda har ta kai sun ratsa, wato sun rasa matsugunansu. Ga wani rahoto da Matashiya TV ta tattara domin ta kawo muku.
Cinikin jarida babu, sai dai maleji kawai.
Masu harkar jarida a Kano su kaɗai ne ba su da matsuguni ko ofis.
An wayi gari tsohuwar jarida ta zame mana kamar kilishi, kamar nama.
Saboda duk matsalolin na ba su, ba su damu ba, a sai jarida nasu a kawo musu kuɗin.
Masu kallon mu, nan da kuke gani Galadima Road kenan da ke unguwar Sabon Gari a Kano. Ƙarfe 6 zuwa 7 na safe kenan lokacin da ake fara kasuwanci da dillancin jaridu da ake wallafawa na takarda. Kimanin shekaru 162 aka fara wallafa da kasuwancin jarida a Najeriya. Jarida ta farko da aka fara wallafawa mai suna Iwe Irohi an wallafa a ranar 23 ga watan Nuwamba 1859. Kuma tun daga wancan lokaci jarida ke ƙara cika da tumbatsa tare da shigaran al'umma. Jarida ta bayar da matuƙar gudunmawa wajen tafiyar da al'amura ko cimma wata buƙata da aka saka a gaba. Mai kallo, nan da kake gani dai Galadima Road kenan da ke unguwar Sabon Gari a ƙaramar hukumar Fagge a Kano. Kuma nan ne helikwatar rarraba jaridu a jihohin Kano, Katsina da Jigawa. Matashiya TV ta binciko wani hali da masu harkokin cinikayyar jaridu ke ciki, duk da irin gudunmawar da suka bayar wajen gamsar da al'umma ta hanyar shigar da jaridu lungu da saƙo na waɗannan jihohi tsawon lokaci domin sanar da al'umma halin da ƙasa ke ciki. Kimanin sama da mutane 1,000 ke cikin wannan kasuwa, waɗanda sai sun zo suke samun taro da sisin da suke tafiyar da al'amuran iyalinsu na yau da kullum. Kamar yadda kowa ya sani, kasuwancin jaridu da mujallu na takarda na ƙara zama koma baya sakamakon zuwan hanyoyin sadarwar zamani, wanda hakan ke ƙara zama barazana ga kasuwancin mutanen ba tare da mahukunta sun duba makomar waɗannan mutane ba. A wani bincike da Matashiya TV ta binciko, ta gano cewar a kasuwancin da ake kai a yanzu ba sa siyar da jarida kashi 2 bisa 10 saɓanin shekarun baya. Wani babban al'amari da ke ƙara zama abin tausayawa ga waɗannan mutane shine rashin samun matsuguni a yanzu, wanda kasuwancin ya koma 'yan raɓe-raɓe ba tare da samun wurin zama ko da na haya ba. Malam Sani Abdullahi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu rarraba jaridu da siyar da su a jihar Kano. Ya yi mana cikakken bayani akan halin da suke ciki a yanzu.
Guri da muke zama, distribution center namu number 11 Galadima na, an sayar da gida, an kore mu. A yanzu muna titi.
Kasuwanci jarida yanzu gaskiya ba kama da ba. Generally abubuwa ya canja saboda harka technology na waya ne. Duk labarai da ake jira paper da, to waya ake karata yanzu. Ba sa dama, sai dai wanda ya yi wani advertisement, ya yi talla ko kuma ya canji suna, shine zai zo ya tambaya jarida yanzu. Ba haka ba, yadda aka ba mu muka fito da shi, mu zagayo, mu zagayo, mu sake dawowa da shi. Ba wanda zai isa ya ko kana da supply ba kai saka sayar da kowane jarida ko guda ɗaya ka sayar 50 a jarida ɗaya yanzu. Ya ragu sosai saboda commission ne. In ka sayar ka samu naira 10, 15 ko 20. Labari da ake so kowa waya din. Da sun dai haƙuri a yi delay uploading of news. A bari paper ya fito tuku sai a fito da shi. Amma kafin a buga paper a kawo shi tere paper yau, abu da yake cikin shi tun jiya an fara karata waya. Wani lokaci zai zo ba za mu je, mu ma za mu je sati 2 ba za mu fito da jarida gari gaba ɗayan ba. A sannan kuma ko gwamnati ne ko masu gida jarida za su sani amfani mu. Saboda duk matsalolin na ba su ba su damu ba, a sai jarida nasu a kawo musu kuɗin. Ka gane ko? Shi ne a gaban su. Wadansu suna gani ko sai an shiga siyasa, ta hanyar siyasa za a saurare mu, mu ba yan siyasa ba ne. Yawa harka mu ba harka siyasa ba ne. Saboda haka ba sai mu zo wani ƙungiya siyasa mu yi wani rajista kafin a saurare mu ba.
Shi ma Malam Abdullahi, sakataren gamayyar wannan ƙungiya, ya bayyana mana cewar tsawon lokacin da suka ɗauka gwamnati bata taɓa samar musu da wani matsugunni da za su zauna a ciki ba, ko da na haya ne a sauƙaƙe.
Wannan wurin da duka gani tun daga kusan nan har can ƙarshe duka, duk wanda ke Kano shekara 60 70 ya san nan ne kusan hedikwatar masu harkokin jaridu gaba ɗaya na jihar Kano. Amma sannan hankali ana ta sayar da wuraren, ana ta matsawa, ana ta matsawa, har ta kai yanzu ina tabbatar maka kusan a Kano, ko kuma in ce a Najeriya kakaf, masu harkar jarida a Kano su kaɗai ne ba su da matsugunni ko ofis.
Bayan tattaunawa da waɗannan shugabanni, mun tuntuɓi mutane na ƙasa-ƙasa, wato masu siyar da ɗaiɗaikun jarida a kan tituna, ga kuma halin da suka bayyana mana wanda suke ciki a baya da kuma halin da suke ciki a yanzu.
Abdullahi Ɗanjani mai jarida Airport. Cinikin jarida babu, sai dai maleji kawai. Saboda an sa jarida a cikin intanet, kuma mun yi bayani da masu kamfanin jaridu suka ce ai ci gaba ne na duniya. Kuma inda muke ma ɗaukar jaridan fiye da shekara 87 ake sayar da jarida a Galadima Road. A ni kaina nan ina sai da kamar 1,700 ko 2,000 ni kaɗai a rana ɗaya.
A yanzu fa?
A yanzu da ƙyar nake sai da guda 10. In banda na supply da nake ba airport maja guda huɗu, sai protocol guda ɗaya, sai army barrack na commander guda uku, sai airport dance guda uku, sai EFCC sai da ofis nasu guda huɗu, sai hukumar zaɓe guda uku. Wa'annan su ne wa'annan nake ba supply, wa'annan dama su ka'ida ne duk wata ake biya. Amma a ce ma a ɗauka a je a saya in sai da guda 10 babu. Yanzu ga jiya Sunday Daily Trust ce guda bakwai na taɓa ida, amma wallahi guda an banda a kanta janara da ya sai guda biyu, ga ta nan na dawo da ita ban saida ba.
Yanayin kasuwancin jarida, kowa ya san halin da mu vendors makasantsin rayuwarmu a jarida. A da za a kira ni a man tallar tsohuwar jarida, ina hangen in sai tsohuwar jarida, na mai da kaina baya dalilin sabuwa tana kai man harka ta komai da komai. Yanzu an wayi gari tsohuwar jarida ta zame mana kamar kilishi, kamar nama. Duk inda zan ji motsinta, ita ma nike so in je nema in samu bisa ga sabuwar jarida, somin na fi samu a kanta.
Idan aka duba tsawon lokacin da wannan kasuwa ke ci gaba a Najeriya, za mu ga cewar hakan ya taka muhimmiyar rawa domin cimma buƙatar al'umma. Kowace fuska da kuma ɗauki gwamnati za ta duba da kuma samarwa waɗannan mutane, za mu ji daga gare su bayan sun maganta a kai a rahotonmu na gaba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Kaduna sun tsunduma yajin aiki tare da fara zanga-zanga a yau. Ƙungiyar ta shiga yajin aikin ne sakamakon korar wasu ma'aikata da gwamnatin jihar ta yi. Tun da farko ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin ta dawo da ma'aikatan da ta kora daga bakin aikinsu, lamarin da gwamnatin ta ƙi ɗaukar mataki a kai. Shugaban ƙungiyar ƙwadago a jihar Kaduna, Comrade Ayuba Suleiman, shi ya jagoranci zanga-zangar yayin da shugaban ƙungiyar na ƙasa ya mara musu baya. An rufe ma'aikatu daban-daban a jihar Kaduna, ciki har da tashar tashi da saukar jiragen sama a jihar da tashar jirgin ƙasa. Asibitoci da sauran ma'aikatun gwamnati sun kasance a kulle sanadin yajin aikin da zanga-zangar da aka fara yi a yau a Kaduna. Wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IPOB ne masu rajin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra sun kai hari wani caji ofis ɗin 'yan sanda tare da kashe biyu daga ciki. Bayan kashe jami'an biyu, an ƙone caji ofis ɗin 'yan sandan duka A jihar Abia, kudu maso gabashin Najeriya. An kai harin ne a ofishin 'yan sanda na Afumiri Ubakala da ke ƙaramar hukumar Umuahia ta Kudu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewar kafin kai harin, jami'an 'yan sandan sun samu bayanan sirri akan harin da aka kitsa kaiwa. Sannan an ba da umarnin rufe ofishin 'yan sandan ko ƙara ƙarfin jami'an tsaro, sai dai ba a yi ko ɗaya daga ciki ba, kamar yadda wani jami'i ya bayyana. Kudu maso gabashin Najeriya na fuskantar hare-haren daga 'yan ƙungiyar IPOB, wanda hakan ke ƙara sakwarkwatar da tsaro a Najeriya. 'Yan ƙungiyar IPOB na kai hari, mafi yawan hare-haren da suke kaiwa suna kaiwa ne a kan jami'an 'yan sanda. To, duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, ya haya Balafage, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.